Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin darasi na biyar, na huɗu, magana dangance da aske gashi. Yau za mu yi magana ne dangance da gemu ga maza kawai. Maza su kaɗai ne adda gemu, duk da dai a cikin mata ma ana iya samu mata masu gemu, amma baya fitowa sosai kamar dai irin na maza da ake samu cikin maza. Shi gashin gemu ga namiji wajibi ne a bar shi, kuma haramun ne aske shi baki ɗaya. Dalili, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni kai tsaye da cewa ku saki gemu, ku rage gashin baki. Barin gemu alama ce ta maza musulmai, kuma yana daga cikin siffofinsu na kamala. An halatta a rage shi idan ya yi tsawo, idan ya yi yawa. Kenan idan ya yi yawa gashi za ka iya rage shi, amma ba a son a cire gashin gemu gabaki ɗaya. Ba a son namiji ya cire gashin gemu gabaki ɗaya. Idan ya yi tsawo za ka iya ragewa. Wannan shi ne darasinmu na huɗu. Insha Allahu cikin darasinmu na biyar za mu yi magana dangance da gashin baki.